Alhamdulillah, masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku mai farin jini na Kanun Jaridu, wanda bisa al'ada yakan kawo muku labarai da dama da jaridu daban-daban suka wallafa, kama daga na cikin gida har zuwa ƙasashen ƙetare, inda kuma labaran mukan ciro muku labaran nan gida jihar Kano, makwabtan jihohi, har ma mu tsallaka wato matakin tarayya kenan da ma ƙasashen ƙetaren kamar yadda na ambata. A yau Alhamis 22 ga watan Zulƙida na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiya. Salisu Ado Suleiman nake farin cikin jan akalar shirin, kuma tuni waɗanda muke kasancewa tare da su a ranaku irin na yau, ina magana akan Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba da Comrade Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi suke tare da mu. A bisa al'ada dai mukan karanto labarai da ma jaridun da suka wallafa su, alabashi sai mu tsallaka matakai na gaba, matakin sharhi da fashin baki, wanda kuma muna ba da dama ga masu wato sharhin namu ko akwai wani tsokaci ko jan hankali a gurguje dai. Labari na farko yana cewa babban alkalin Najeriya mai shari'a Olukayode Ariwoola ya umarci shugabannin kotunan da suka yanke hukunce-hukunce masu karo da juna a shari'ar dambarwar sarautar Kano da su gurfana a gabansa domin su amsa tambayoyi. Wannan labari shafukan Daily Trust da TRT duka sun wallafa shi. Wani makamancin labarin shi ma duka dai daga waɗannan shafukan yana nuni da cewa ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta yi tir ko alawadai kenan da umarnin da suka saba da juna da waɗancan kotunan na Kano suka yi. Labari na gaba na cewa shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha Malam Yusuf Kabir ya jaddada wato aniyar hukumar wajen kyautatawa malamai masu ƙwazo wajen gudanar da ayyukansu. Wannan labari a shafuka da dama sun wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa, yana cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na makonni 2 a wasu jami'o'i biyu na gwamnatin jihar Kano. Wannan labari akwai batutuwa da za mu duba a ciki, kuma yana nan a shafuka da dama, musamman ma wani wato sako kenan da suka aike wa manema labarai, da kuma shafin jaridar Solace Base ma ta wallafa shi. A idan muka je ga labari na gaba kuwa na cewa a ministar kwadago a Najeriya Nkiruka Onyejocha ta nemi gamayyar ƙungiyoyin 'yan kwadago da na 'yan kasuwa su nuna kishin ƙasa wajen gabatar da bukatunsu a tattaunawar da ake ci gaba da yi kan mafi ƙarancin albashi. Wannan labari shafin BBC da ma Punch duka sun wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa daga shafin jaridar Daily Trust da Leadership, yana cewa majalisar wakilai ta bayyana damuwarta kan yadda hukumar babban bankin Najeriya ta sallama ma'aikata har guda 600. Labari na gaba daga fagen tsaro na cewa jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke kasurgumin dan bindigar nan Baleri wanda ake neman ruwa a jallo a Najeriya. Wannan labari shafukan BBC da RFI a duka sun wallafa shi. Labari na gaba kuwa shi ma dai batu ne na tsaro, yana cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ce suna fuskantar matsala a yaƙin da suke da 'yan bindiga saboda suna samun bayanai fiye da yadda gwamnati ke samu. Wannan labari shafuka irin su BBC da Punch duka sun wallafa shi. Labari na gaba kuwa na cewa gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye domin ganin ta hana mayar da ɗaliban ƙasar da ke karatu a jami'ar Teesside da ke Birtaniya gida. Wannan labari shafukan BBC da Punch duka sun wallafa shi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa, wanda shi ma ya karaɗe shafukan jaridu, yana cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar da ta dawo da amfani da tsohon taken ƙasar mai suna "Nigeria We Hail Thee". To Allah ya sa tun a nan na faɗa daidai ma. To wannan labari dai kamar yadda na ambata shafuka da dama sun wallafa shi, irin su BBC, Daily Trust, RFI, duka ga su nan. To idan muka tsallaka taskar ƙasashen ƙetare kuwa, daga shafin jaridar TRT, yana cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kira taron zaman lafiya game da yaƙin da Isra'ila ke yi kan Gaza da ta yi wa ƙawanya, a lokacin da yake jawabi ga shugabannin ƙasashen Larabawa da jami'an diflomasiyya a wani dandalin tattaunawa a birnin Beijing. Wannan labari kamar yadda na ambata daga shafin TRT muka ciro. Masu sauraro, ta waɗannan labaran da ma wasu da ka iya shigo mana a gaggauce kuma da ɗumi-ɗumi za ku ji mu da su da ikon Allah. Kuma kamar yadda na ambata, malaman fashin bakin namu suna gefe na. Comrade, a shigo a gaisa da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To Malam Usman, barkanmu da safiya.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Tun da kai manomi ne sai in ce ya gona? Ya ruwa?
Ruwa dai yanzu ai.
Haka yake, haka yake. To ban sani ba akwai wani tsokaci ko jan hankali a
gurguje? Akwai ɗan jan hankali da zan yi a ɗan wannan lokaci. Na farko magana ce dama zan yi akan irin maganganu da ake yi idan abubuwa sun taso masu zafi a jiha ko a ƙasa. Za ka ga kowa ya zamanto ɗan jarida ko kuma mai yaɗa labarai ko kuma dai wani abu makamancin haka.
Kuma a dinga samun wasu ma suna shiga gidajen rediyo suna yin faɗan maganganu wanda suke daga baya suna dawo musu matsala. To yana da kyau mutum ya kasance cewa matsayin mu na musulmi mun sani cewa duk abin da kai, duk wani abu da ka aikata, duk wani abu da ka farta yana nan a rubuce, kuma sai an bujuro maka da shi yana alƙiyama cewa ga abin da ka faɗa a lokaci kaza a guri kaza. Kuma isa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira, idan zai magana to ya faɗa alkhairi ko ya shiru.
Haka.
Yin shirin ya fi alkhairi ga wasu maganganun da ake yi. Zaka wani bai damu ba zai zo ya rubutu ma, kuma ka tabbata duk abin da ka rubuta kamar abin da ka faɗa ne. Sai Allah ya tsiye kai bayanin me dalilin sa, ko kuma a duniya ma wani zaka je ka faɗa abin da ka ballo ruwan da zaka kai kanka sai ka ja kanka masifa da bala'i. So yana da kyau mutane su kiyaye harshen su. Harshe yana da matuƙar haɗarin gaske a rayuwar mu ta duniya da kuma abin da zai biyo baya a sakamakon ranar lahira. Saboda haka duk mutum abin da zai faɗa, idan dai ba alkhairi zaka faɗa ba kamar yadda wannan hadisin ya faɗa muka karanto yanzu, to ka faɗa kai shiru.
Haka.
Domin duk abin da ka farta ko menene shi, akwai mala'iku a hagunka da damanka suna nan suna rubutawa. Idan abin alkhairi ka rubuta za a rubuta, amma na sharri ka faɗa za a rubuta. Ka tabbata kuma cewa akwai ran da za a bujuro maka da littafin ka ce gashi karanta, ka ce a'a, ya ake ni ne wannan abin?
A yaushe?
A yaushe? To kuma a lokacin da za a bujuro da kai, kai kuma za a tashe ka a rufe bakin da zai ke magana. Allah ke cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimu aydihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. To ko a wannan lokacin za a rufe bakin, bakin ba zai magana ba saboda ya fiye ƙarya. Da hannunka da ƙafarka su za su yi magana. Saboda haka ya kamata a kiyaye, a san cewa duk abin da muke yi akwai ranar kiyama, akwai ranar sakamako. Kuma duk abin da zaka faɗa ka faɗa kai ne, domin zaka je ka janyo kanka abin da zai zo jawo maka matsala a rayuwa. Muna addu'a Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ɗora mu akan hanya mafi madaidaiciya, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tunani, dogon tunani da nazari.
Amin ya rabbi. To muna matuƙar godiya, comrade. Daga ɓangaren honorable fa. To bari mu fara da wannan batu kuma, comrade, batu ne dai da zan iya cewa ya shafi ɓangaren ku kusan kai tsaye. Batu ne dai daga ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU kenan, inda suka tsunduma yajin aiki na gargaɗi na makonni 2 a wasu jami'o'i biyu na gwamnatin jihar Kano. A waɗannan jami'o'i dai akwai Jami'ar Yusuf Maitama Sule da kuma Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil. Sanarwar ta ce wato wannan ƙungiya ta yanke shawara ne bayan ta zauna da majalisar shugabanninta, inda ta aike wa duka shugabannin sashen ilimi na jami'ar kan wasiƙu kan matakan da suka ɗauka. Sun koka dai akan batutuwa da dama, comrade, wanda na san a bayyane suke. Akwai batutuwa na haƙƙoƙi, akwai shakulatin ɓangaro da su da aka yi, da wanda kuma akwai guda daga cikin masu ruwa da tsaki a can jami'ar Aliko Dangote kenan, wanda yake bayyana cewa gaba ɗaya abin da suke buƙata ma fa bai wuce, misali wanda za a biya musu wannan haƙoƙin nasu, bai wuce naira miliyan 600 ba daga gwamnatin jihar Kano, kuma an kwana biyu ana wannan sato kasa katsi. To wai shin hankalin gwamnatin baya kansu ne, ko kuma dai me ya kamata a yi don a karkato da hankalin nata, comrade?
To da farko wannan dambarwa ta ɗan kwana biyu tana ta fara tasowa, kuma na tabbata su waɗannan shugabannin ASUU na wannan makarantu guda biyu, ko a kwanakin baya a wani gidan rediyo sun yi shirye-shirye wajen mabambantan lokuta.
Haka.
Kuma sun fito da buƙatunsu, kuma sun ji hankalin gwamnati kusan a mabambantan lokaci.
Ka san akwai bambanci tsakanin buƙata da kuma haƙƙi.
Da haƙƙi, yawwa. To sun bayyana waɗannan abubuwan, matsalolin da yake tsakaninsu da gwamnati, kuma sun ja hankalin gwamnati cewa da Allah a taimaka kafin su ɗau mataki na gaba a biya waɗannan buƙatu da kuma haƙƙoƙi nasu. Wanda kuma a ƙarshe jiya Allah ya sanya shi ne kuma kamar deadline na wannan abu da suka sanya wa gwamnati. Ganin cewa gwamnatin ba ta yi wani abin a zo a gani ba, suka yanke shawarar tafiya yajin aiki na makonni 2 na gargaɗi. Wanda yake duk wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai ya san irin ƙoƙarin da su waɗannan bayan Allah suka dinga yi wajen jawo hankalin gwamnati a yi abin da ya dace, domin wannan abin ba kowa zai shafa ba illa ɗaliban zai shafa da kuma ita gwamnatin kanta. Domin babu wani gwamna ko shugaban ƙasa da zai bari zai saki jiki ya zauna kawai a ta yin yajin aiki ko a samu koma baya a harkar ilimi, domin yajin aiki na kwana ɗaya ma zai kawo ilimi naƙasu gagarumi, ba kuma bari a ce na sati 2. So in dai gwamnati dai dan al'umma take, ya kamata a duba a warware waɗannan abubuwa. Sannan abu na biyu, ɗaya daga cikin abubuwan da na ji su sun yi magana a kai a kwanakin bayan nan, sun yi magana a kan kuɗin gudanarwa, wanda a gwamnatin baya sun faɗa cewa ana biyan wannan kuɗin gudanarwa, duk da dai ba isa yake ba, amma ana biya. So wannan gwamnati kuma Allah ya kawo ta a bara, Ƙoƙarin ta faranta wa al'umma da kuma taimaka al'umma da ɗalibai, ta yanke cewa duk ɗalibin da yake biyan kuɗi full zai dinga biya rabi domin a taimakawa la'akari da halin da ake ciki na matsi. To ɗalibai su dinga biya rabi aka yanke, kuma jama'a sun ji daɗi, sun yi farin ciki, kuma mu nan mun yaba gwamnati a wannan ɓangaren. So kaga yanzu ɗalibi misali yana biyan 50,000 a baya, kuma yanzu an ce rabi, kuma a gwamnatin baya malaman sun bayyana cewa ana biyan wannan kuɗin gudanarwar cikakke. So yanzu kuma ɗaliban suna biyan rabi, misali kana biyan 50 da yanzu ka biya 25,000, kuma yanzu babu kuɗin gudanarwar. Kaga an samu naƙasu wajen harkokin yawa gibi, gagarumin gibi.
An samu gibi sosai.
So wannan suka dinga kira da gwamnati ya kamata a waiwayi wannan abin, a ga cewa an rufe wannan gibi, sannan kuma a zo a taimakawa a su makarantar da wannan abubuwan da ya kamata a yi. Kuma gwamnatin nan ita ce gwamnatin da ta taimaka wa ɗalibai wanda suke makarantun jami'o'i na gwamnatin tarayya kamar nan a BUK a nan, sun tallafa wa ɗalibai da yawa, kusan cewa kuɗin ya ƙaru sosai, kuma sun biya masu kuɗi ne masu nauyin gaske. Suna da kyau gwamnati, tun da dai yanzu ba wani gwamna da zai buɗe baki ya ce maka ba a samun kuɗi. Duk gwamnan da ya fito ya ce maka a yanzu ba a samun kuɗi, kawai ya gaya maka san ransa ne, kuma ya gaya maka abin da yake so kawai ya ji daɗi a ransa ne. Amma babu wani gwamna tun daga farkon hawansu shekara guda kenan jiya, babu wani gwamna da lalitarsa bata ninkin ba ninki ba. In aka ce maka ninki uku zuwa huɗu zuwa biyar ma ba ya ƙarya ba. So kuɗin su ya ƙaru, kuma duk wani abu da suke yi suna yi ne a wannan kuɗi. So babu dalilin za a ce waɗannan bayan Allah suna neman wannan kuɗin da a gurin gwamnati bai kai ya kawo ba, a ce ba a biya musu ba. Yana da kyau a duba a waiwayi wannan makarantu, ganin cewa ɗaliban nan su koma cikin karatu inda ya kamata, domin na ƙasa ake haifarwa da karatu. Yana da kyau a duba. Sannan kuma kasancewa wannan gwamnatin da ta zo ta yi abin da ba mutumin, duk mutumin da ya ke ɓangaren ilimi, daga manya da ƙanana wanda suke sun je sun san harkar ilimi, duk wanda yake a wannan ɓangaren dole ka yi ba wannan gwamnati. So da ƙoƙarin da ta yi a wajen kasafin kuɗi, an yi kasafin kuɗi na biliyan 300 da wani abu. A cikin wannan biliyan 300 da wani abun, miliyan 95 da wani abu aka ware wa ilimi, wanda shine ya fi kowane ɓangare, don ko ɓangaren lafiya ina jin bai kai biliyan 50 da wani abu ne. To kaga dole ka ba gwamnati, amma ya kamata a ce a yanzu an fara ganin impact na wannan kasafin kuɗin da aka yi. So ya kamata a ce wannan abubuwa da yake faruwa na koma bayan ilimi, ya kamata a ce gwamnati ta waiwaya. Kuma ni shaida ne, na san yadda suke ƙoƙari suke ringa faɗa a wajen kamfen cewa za su dawo da martabar ilimi da abubuwa sosai na taimaka al'umma jin daɗin rayuwa. To kuma har yanzu dai abubuwan da sun yi kikikaka. To muna roƙon gwamnati, muna jan hankalin gwamnati. Shi ilimi abu ne wanda yake mai jan kuɗi da gaske matuƙa, kuma ba yanzu ake ganin impact ɗin shi ba, sai a gaba. So sai ana kashe kuɗi ne ana ganin kamar ba su gwamnati kasan suna so su kashe kuɗi su ga abin da jama'a za su gani kai tsaye. Misali kaga gada ai za a gani, misali titi za a gani, misali kaza za a gani. To amma shi ilimi ba wannan ba ne ba, musamman abin da zai taimaki harkar ilimin ta ƙasa. Yawwa, abu ne mai tafiya da lokaci.
Yanzu zai gyara gaba.
Yawwa, yanzu ka duba gwamnatocin baya da aka, gwamnonin baya da aka yi, su Audu Bako, Allah ya gafarta masa, da su Rimi, duk foundation da suke shine ya zama cewa an samu hazaƙan mutane da aka samu a wannan jiha tamu. So kaga abu ne da suka yi shekara shekaru, long term plan ne. To idan a ce ilimi ba zai sami irin waɗannan abubuwan ba, kawai da kai a haƙura da cewa ba sai an ga wani abin da za a gani shi a yanzu ba, kai ginin da sai a gaba za a gani. To idan ba haka za a gani ba, amma za ga su gwamnatocin yanzu suna son abin da yake zai ji hankalin mutane a zo a yaba musu. Amma muna ji hankalin gwamnati a waiwai harkar ilimi, musamman tun daga tushe. Tun daga tushe ba abin inda ya fi lalacewa. Dan jiya na ji kun yi magana akan wata makaranta ma da aka yi da nan garin Tsakuwa.
Tsakuwa.
Ni na yi aiki a Tsakuwa shekara kusan 12 da suka wuce baya. Makarantar da kake faɗa, na san makarantar, kuma na wani ta mata ce, akwai ta maza. Kuma tun a wancan lokacin ma malaman garin, 'yan garin su suke volunteer suke zuwa suna koyarwa yawancin lokuta. Domin yanzu zaka ga cewa malaman da suke tafiya daga birni zuwa can, sakamakon wannan abubuwan da ke faruwa, za ka ga yawancin da malaman sun dawo kusa kusa, sun gajiya. In ma kana zuwa din, albashinka kwana nawa zai ma? Yanzu akwai masu zuwa, wani sai dai zai sau uku, wani dai sau huɗu. Kaga ai ba zai yiwu, kaga dole a samu matsala. To amma za ka ga cewa babu malaman, ba kayan aiki, sannan kujeru abin zama babu, ajujuwan sun lalace. Yanzu bayan sallar nan na je makarantar da muka aiki, ɗan yi meeting, ɗan yi wani taro. Na ga irin abubuwan da akwai ajujuwan da tun a wancan lokacin suka saman su yayi, har yau suna nan ba amfani da ajujuwa, suna nan da yawa. Suna da kyau a ce gwamnatoci su duba waɗannan abubuwan, tun da ilimi abu ne mai matuƙar zuƙar kuɗi. To yana da kyau a ce an duba abin, an taimaka. Sannan kuma abu mafi muhimmanci a harkar ilimi shine ɓangaren malamai. Duk gininka, duk abin da za ka yi, za ka samar a makaranta, idan har baka inganta Rayuwar mai koyarwa ba shine injin tafi da harkar koyarwa. In baka inganta rayuwarsa ba, to kana zuba ruwa, kana ciko ne akan kana ciko ne kana zuba ciko ne akan tudu. Babu wani abu da za a gani. Amma idan har yau zaka taimakawa, zaka inganta, zaka samar da welfare kyakkyawa a harkar mutumin da yake mai koyarwa a wannan ɓangaren, to za a samu abin da ake so a samar. Amma muddin ba a yi wannan abin ba, su kansu malaman kaga ai magana akai suke akan haƙoƙinsu da aka danne. To abin za a ce malami ya shiga yana koyarwa, ga haƙƙinsa akan gwamnati, kuma sannan ga rayuwar da ta canja, kana ganin albashinka baya fiye maka sati ɗaya, kwana 10 ya ƙare, to a ce za a samu abin da ake so a samu. Ina ganin wannan shine a taƙaice.
Haka yake comrade, Haka yake, comrade. To muna matuƙar godiya. Malam Usman Yusuf, ga wannan batu, kalami na comrade ya ce lalitar gwamnati ta ɗago, akwai kuɗi, kuma ga wannan buƙata tasu dai ina ga a cikin wasu ayyuka da misali gwamnatin jihar Kano ta yi bai wuce ɗan wani abu da za a ɗan yaki ce. Malam Usman, ina ne matsalar ne?
So, kasan in ka duba kamar yadda ya yi shimfiɗa, kuma kamar yadda jiya na ji ana ta magangana dai tun jiya zancen ilimin nan ake. Ka san kamar yadda Ibrahim ya faɗa, shi ilimi ba abin da za ka shuka, idan ka shuka gero, to geron za ka gani.
Kamar bishiyar dabino yake kenan.
In ka shuka dawa, dawa za ka gani. Ai dabino yanzu akwai na zamani.
Wanda da ai sa shi zai
Da ka sa shi shekara 3, 4 shi kenan ya fara 'ya'ya kuma ka ci moriyarsa, ba irin wancan dabinon da muka taso muka sani ba ne.
Muka sani
Akwai hybrid dabino yanzu. So amma dai shi abin da ka shuka, ilimi amfaninsa shine in ka shuka shi, is a gradual process. Ma'ana idan ka yi shuka, ai ba ranar da ka shuka za ka ci ta ba, sai ka yi mata process, ka bi wannan wancan tsarin, wancan tsarin, har ka je inda za ka girbe shi. Kuma alhamdulillah su yanzu da suke cikin harkar gudanarwa ta gwamnati, zan iya ce maka 80% ɗinsu beneficiaries ne na wancan tsarin a baya. Duk da akwai alƙawura, kuma it's too early to judge, ya yi wuri ka yi musu hukunci. Amma dai wata 5 wani abu ne wanda za a fahimci cewa mutum da yanzu kaga misali a gwamnatin baya an ce akwai kuɗin gudanarwa, ita wannan ta zo ta ma riƙe kuɗaɗen ba ta bayarwa. Sannan an ɗauki wasu, shi yasa ni I keep on saying ko a gwamnatin baya lokacin da ake maganan cewa tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya biya biliyan 2 kuɗaɗen makaranta na ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. Ni ba murna na yi da wannan ba. I said it, yanzu idan aka ware biliyan 2 aka zuba su a Wudil ko a Yusuf Maitama Sule, ba ƙaramin impact za ta yi ba. Ballantana a koma abin da ake kiran shi basic. Saboda ni yanzu na gaya maka, ni a nawa perception, a tawa fahimta, karatun jami'a ba dole ba ne. Ni a tawa fahimta.
Me yasa ya zama ba dole ba a taka fahimtar?
Aha. Shi ilimi dai za ka iya rubutawa ka karanta. Wai akwai wani philosopher ne, ni a guri na I just call him as a philosopher. Ya ce kakan ɓata shekaru 20 ka yi shekara wai abin da ake kira 633 416, shekara 12 ko ka sake zuwa ka yi jami'a shekara 4, shekara 16, ka je ka karanta course ɗin da is not even relevant to you. Duk mun je jami'an nan mun yi wannan courses ɗin, sai yanzu muke realizing ma they are just ɓata lokaci muka yi. Maybe ma da sana'a muka koya a tsawon wannan.
A tsawon wannan lokacin.
Tunda ai kaga lokacin da nake technical college, ai na yi abin da ake kiran shi trade. Maybe da trade ɗina na miƙe, da yanzu zaka ga wasu abubuwa na rayuwa. So shi yasa ni the most important, idan ka iya rubutu da karatu, ka yaƙi jahilci, then you can. Shi misali da nake baka yanzu, ilimi na jami'a ilimi ne wanda ake samun a fitar da likitoci, engineers, waye da waye da waye da waye da waye. Amma idan yanayi ya zo kana ba za ka iya yi ba, ba wanda ya ce dole sai ka yi. Ka fahimci?
Wato ba yin ba, ƙarshen yin.
Yanayin da A'a, yanzu labor market ba a magana ta ita.
Da in ka gama.
Saboda yanzu damar samun aiki, ka gane, Ba magana ce ta ilimi ba, is who you know, wa ka Sani shine damar ka kawai ta samun aiki.
sani.
So amma kaga at least in ka shuka wani abu, amma dai wannan kuma ba zai zama dalili da ita gwamnati za ta zama ta yi watsi ko ta yi shakulatin bangaro da irin wannan abubuwan. Yanzu misali, one of the achievement da zaka auna wannan gwamnati a zuwanta, ta tura ɗalibai 1,000 da wani abu ƙasar waje. A yi abun da za a yi alfahari ne. Lokacin su Abubakar Rimi, gwamnatocin baya, duk mun ga irin waɗannan, wanda wasunsu daga cikinsu yanzu beneficiaries ne na wannan scholarship ɗin, suka je waje suka yi karatu.
To amma lokacin yanayin iri ɗaya ne da na yanzu?
Ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba.
Population ɗin ma ba ɗaya ba ne.
Na farko, a wancan lokacin duk wanda kaga an kai shi waje zai je karanta wani very relevant course ne, course ɗin da idan ya dawo zai amfani al'umma. Ba kawai tura ka za a yi ka je waje karatu an baka scholarship ba. Ka ga wani an tura shi waje an je yayo karatu, amma ka ji course ɗin da zai karanta, sai ka gama in ya tsaya a ita ke ba mai nake da suna Kano State University ko ita Yusuf Maitama Sule ɗin, a nan ma zai yi course ɗin. Kuma ba wai yanzu ba wani course. Yanzu misali za a ce za ka je ka karanta medicine a waje ko za ka je ka karanta engineering a waje. So don me ba za a equipping ɗinsu da irin waɗannan mati abin nan ɗin ba, a ba su lab, a ba su duk abin da suke buƙata na kayan aiki, a nan ɗin ma za a koya maka.
Sosai.
Kuma gashi ba a kashe kuɗi ba na wancan kuɗaɗen da aka kai.
Ai Shi yasa zaka ga ma kullum farashin dala hawa yake. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa dala take hawa. Wannan yawan ɗalibanmu da suke fita waje karatu yana taimakawa farashin dala ya ta haurewa. So in ka kalli irin waɗannan abubuwan, we value, muna valuing. Yanzu fa in ka je sayan abu, wai sai ka ji an ce kawai ni yanzu abu ɗaya ne na san in dai na Najeriya ne ake ce maka yafi inganci akan na waje.
Mene?
Wayar wuta.
Waya wuta, ƙwarai.
Ita ce kawai zaka je kasuwa saya a ce ka siyo 'yan Najeriya. Amma kawai sai ka ji in ka ji an ce wai made in Nigeria, sai ka ji an ce a je shi da Allah.
Kuma Malam Usman, wannan batu da kai ma akan wannan batu da yake taimakawa dala ta tashi ne. Yanzu haka akwai ɗaliban Najeriya da suke cikin barazana a koro su gida a jami'ar Teesside a can Birtaniya Kuma sakamakon waɗannan matsaloli ne na hauhawar farashi, sun kasa biyan kuɗin makaranta.
Da United Kingdom ba. To kaga in ka kalli irin waɗannan abubuwan, shi yasa bai Allah ya ji kan Malam Ja'far, a wani karatunsa da naji ya ce ba ya ka rayu ba, ya ka cika.
A farkon ba ƙarshen.
Ba farkon ba kawai, ya ƙarshen ya ƙare. Shi duk yadda ka rayu ba matsala ba ne, amma da ka zo cikawa da ya ka cika.
Shi ne abin tashin hankalin.
Yanzu kaga ba hawa jirgin zuwa Ingila karatu ba, ba komai, a yanzu ƙarshen ga yadda take nema ta kasance musu. So shi yasa in most cases mu muke magana cewa ya kamata mu juyo mu kalli gida, mu inganta rayuwar mu ta gida. Saboda yanzu in ka kalli ilimi, I'm sorry to say, akwai wanda yanzu za ka ga ya je jami'a, amma inda za ka tsare shi ba zai iya constructing na, ya kuke kiran shi, sentence ko?
Ya gina jimla.
Ya gina jimla mai kyau cikakkiya
Wacce take ɗauke da duk wasu ƙa'idoji.
abubuwa ba tare da ka ɗan ja masa layi ba. Saboda me? Tun daga ƙasa ma foundation ɗin a rushe yake.
Wallahi. Ai gini ake akan toka fa, harkar ilimi ne, gini ake akan toka.
So don haka kamar yadda Ibro ya faɗa, ni na yaba, saboda we keep on saying duk lokacin da gwamnati ta yi abin da za ka yaba, ka yaba mata.
Domin foundation ɗin ya riga ya lalace gaba ɗaya.
Lokacin da ta yi budget kuma ta yi abin da ake kiran shi breaking record, duk Najeriya ba a yi ba, su ne suka fara yi.
Taɓa yi ba.
To tun da har aka samu sa'a suka yi, to kada kuma a ce shekarar ta ƙare ba mu da abin da za mu rubuta musu. Ka gane? Babu abin da za mu sake zama nan mu ce musu an yi rawar gani. Kawai sai dai mu zo muna cewa muna zargin kuɗin nan kwana a kai da su. Ba fata ba wannan fatan muke ba, a'a, a ga impact ɗin A zahiri.
A zahiri.
Saboda me? Yanzu su jami'o'i union ɗinsu yana da ƙarfi, amma yanzu malaman sakandare da na firamare su ba su da muryar da za su yi magana.
Musu suka da matsalar ma da tafi wancan ma.
Ka gane? Su wancan muryarsu tana da ƙarfi, kuma in suka yi magana za su iya dakatar da baka isa kai wani abu ba. Yanzu za su iya yajin aikin, kuma a yau In ka kori malami, a albarkacin wannan malamin da ka kora, ba wai Kano ba, Najeriya ma gaba ɗaya su tsaye da ita. Amma su irin waɗancan da bakinsu baya da abin da za su yi magana, su ne abin tausayi. Don haka ni what I keep on saying, ita gwamnati wannan matsala ce wadda tun da har sati 2 suka bayar, abu ne wanda za a iya warware shi, abin da Bature yake kira amicably, za a iya zaunawa a tattauna a magance matsalar. Amma gaskiya abin kunya ne ga gwamnati mai da'awar cewa ilimi is a priority, a ce ma ta kasa, ba wai maganar wancan ba, a kuɗin gudanarwa na jami'a ma wai tun da ta zo gwamnati ma ba a ba da su. Gaskiya wannan abin kunya ne.
Haka yake. To Malam Usman, mu je ga batu na gaba, comrade. Batutuwa ne dai kusan guda biyu. Akwai batu da rahotanni suke nuni da cewa gwamnatin tarayya ta ƙara miƙa goron gayyata ga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago da su dawo gobe Juma'a a sake zama a ci gaba da tattaunawa akan wancan batu na mafi ƙarancin albashi. Ka san sun yi watsi da buƙatun juna, za a iya cewa, wanda kuma a gobe ne ma wa'adin da ita su gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon suka ba wa gwamnatin tarayya zai ƙare, na cewa ko dai a cimma matsaya mai kyau ko kuma su ɗau matakin da za su ɗauka, wanda kowa ya riga ya san menene. To a gefe guda sai muka jiyo ministar ƙwadago ita kuma take neman su gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon wai da su nuna kishin ƙasa wajen gabatar da buƙatunsu a tattauna da ake ci gaba da yi. To ta ce wai gwamnatin tarayya tana ci gaba da bin matakai masu inganci domin ganin an samar da albashi mafi dacewa, kuma wai hakan ma ai wani nuni ne da yadda gwamnatin take sauraron ƙorafin al'ummarta akan wannan batu. Wai shi tayin ma da ake yi da ta take saurara ma tana ƙara
Tayin 3,000 da ake kenan.
Haka.
To, hakikanin gaskiya wannan abin ya zama wani cin ƙwan makauniya. Kusan an jima ana wannan magana, kaga abu kullum magana ake. Kuma yanzu in ban da ma raini da ƙasƙanci, nuna ƙasƙanta masu ƙwadagon, a zo a zauna, an zauna last week an ƙara dubu, bai fi 4,000 ba zuwa 3,000, jiya ma an ƙara zama an ƙara 3,000. Ba ƙari na mara 3,000 ba fa. Abu ne da za a zauna fa a magana, tunda su suka yi magana kusan 400,000 da wani abu, amma sun ma rage akan haka, wanda muka ce it's not realistic. To ya kamata a ce a zo a yi abin da zai yiwu. Ai ka zo ka kawo magana, mutum yana magana 400,000 da kaza, kuma ka zo ka yi magana dubu kaza, kana ƙarin dubu uku uku uku. Wannan ai kamar wani kaskanci ne, kamar raini ne ma. Ya kamata gaskiya a yi abin da ya dace. Kaga da aka zo za a cire tallafin mai, ai ba a yi kwamitin tattaunawa jin ra'ayin 'yan ƙasa ba. Ba a yi kwamitin komai ba. Tallafin da aka cire, da aka zo za a devaluating ɗin naira, ba wani kwamiti da aka yi. Kawai fito aka yi aka zartar da cewa mun yanke an yi kaza, kawai kowa fara ji a jikinsa. Amma da yake wannan abu ne da zai amfani al'umma ko wasu ɗaiɗaikun al'umma, sai aka zo aka dinga kwamiti, aka dinga zama. Kwamitin nan kusan watan 4 zuwa 5 na jin a baya. Yanzu zama ake ta yi kusan shekara guda, ana shekara guda kenan.
A zaman su na ƙarshe ma wasu bayanai sun nuna cewa kwamitin ma ya tafi hutun sai baba
Sai baba ta gani. To ka gani? To shi sa ƙasar ba wai da gaske suke ba. Har ita wannan ministan da take wannan magana cewa a nuna kishin ƙasa, faɗa take, ita kishin ƙasa suke nuna da za ka magoyin baya a talakan ƙasa ko ɗan ƙasa ya nuna kishin ƙasa, kai kuma kana shugaba ba ka nuna kishin ƙasa ba. Su wani rawa take takawa wajen nuna kishin ƙasa? Babu wata rawa da suke takawa. Magana ce ta gaskiya, a fito a inda sun ba da goban, a zo goban, duk abin da ya kamata a yi, a yi. Mu mun gaji da wannan abin fa. Talaka kullum ƙara nutsewa ke cikin talauci, cikin ƙaƙa na kayi. Ya kamata a zo a yi samu abin da zai taimaka mutane. Kuma kullum ana magana akan maganar albashin nan. Mu muna yawan magana. Ma'aikatan ƙasar nan ba su kai kaso, ba kaso ne masu yawa ba, amma masu jin raɗaɗin suna da yawa. Ya kamata a yi yawa wanda ba ma'aikata ba, zo a yi abin da zai shafi mafi yawan al'ummar ƙasa. A yi abin da ya kamata, amma magana ake kawai ta ƙarin albashi. Misali yanzu an ƙara albashin nan fa, komai sai ya tashi. Yanzu a daga satin da ya gabata zuwa satin nan, Allah kaɗai san abubuwan da suka ƙaru. Abin ya wuce tunanin duk mai tunani wallahi. Yanzu jiya muna hira da wani yaro ina Libya. Yake tambaya ya ƙasa, nake gaya mai ga abun da yake ce wallahi su can kawai matsalar su ɗaya, wanda yake baƙi kawai ana nuna mai wariyar launin fata da rashin imani da suke nuna. Amma ya ce wallahi mai ba matsala ba ne ba. Ya ce abinci ba matsala ba ne, komai cikin sauƙi. Ce magana wai ka je gidan mai ka sayo mai rabin tanki ko wani abu, magana cika tanki ake. Duk wanda ya je gidan mai tanki sai ke cikawa. Kuma cikin, ce bai fi dinar 5 ba. Su komai su a hankalinsu a kwance yake. Yaron da ya sa hotonsa ba gani ba, kwana bai fi wata 2 da tafiya zuwa 3 ba, ba ga yadda ya canja ba.
Ya yi bulbul ya
Eh, Kuma ƙasar da babu tsayayyen shugaba, babu tsayayyen, ba wanda zai gaya maka ga shugaban ƙasar Libya har yanzu. Kowa sai dai kama ne shi ne shugaba ne kama ne, ba tsayayyen shugabanci. Kuma a watan da ya gabata an fito da ƙasashe guda 11 masu ƙarfin tattalin arziki, tattalin arzikin sai ya haɓaka a wannan shekarar. Babu Najeriya a ciki. Ƙasashe guda 11 ne. Nijar ce ta farko, Senegal, Libya duk suna ciki, amma ba Najeriya a ciki. Ana maganar ƙasa mai arziki, arzikin da tana toro ko tana nuna cewa ita ce giwa Afirka, amma kullum shugabanni ƙara matsa talaka suke, ƙara wahala shi suke. To ya kamata shugabannin ƙwadago a zo a waiwai abin da zai shafi al'umma gaba ɗaya. Wannan abubuwan da ake yi na wasan kwaikwayo ya kamata mutane sun gaji da shi. Yanzu nan kwanan nan fa wannan man da aka zo aka rikita. Kwana shekarun baya ma da aka zo aka ce wannan man dan Belgium nan mai waye waye ɗin nan, ai duk ƙoƙari da aka yi aka wannan abu aka zo a ƙara kuɗi. To da aka zo da abu sai a rena wa ɗan ƙasa hankali. Kuma 'yan ƙasar nan kamar mu haƙuri ne zan ce ko kuma sakarci ne, Allahu a'lam. Za ka ana ta zuwa abubuwa na drama wanda a baya mun san muna da experience din wannan abubuwa, amma sai an zo an yi abu kuma an wuce kuma an sha kuma ko shikenan kuma ruwa ta sha shikenan. An zo harkar man nan yadda aka kusan sati 3 kusan wata ɗaya ana baƙar wahalar mai. Dama a shigo da mu ake so aka riƙe man bama aka dinga sai da man nan 1,000 da wani abu, 1,000 da wani abu aka za a iya siya kuma aka ci gaba da siya. Kuma daga baya aka zo aka ƙara kuɗin man kuma aka ci gaba da siya kuma aka dawo normal. Ba wani abu da ɗan ƙasa zai fito ya nuna. Idan a baya an yaudare ku, an kassara ku, an nuna cewa ku kar ku so tunda ɗan ƙasa ɗan yankin ku ne yake abin nan ba za ku fito ku nuna ba. Yanzu kuma ai abin da ake yafi na wancan baya. Ya kamata mutane su nuna peacefully, peacefully ya kamata mutane su fito su nuna cewa fa su fa abin da ake fa sun gaji da shi fa. Yanzu a baka kawai kana magidanci yanzu a baka kawai da siyan kayan miya wallahi ya ishe ka. Shinkafa abokina ya je siyowa shekaran jiya, ɗan kasuwa ne. A Kura babu shinkafa, an ɓoye ta. Kuma wa'annan manya-manyan masu kamfanukan shinkafar ba irin kuɗin da CBN bai ba su ba. Ba irin tallafin da ba ba su ba, irin rancen da ba ba su ba. Amma su suke siya shinkafar nan su ɓoye su gallaza mutane. Shinkafa, kana shinkafa a ƙasa 'yan Najeriya sai buhu kusan 60,000. Kuma ana magana wai an ɗibi kuɗinka an ba wannan mai kamfanin ya rance ko an ba shi tallafi. Kuma an zo ana kasara kuma sun siya shinkafa gaba ɗaya sun ɓoye. Su ma da suke siyowa su siya waɗannan mutane na gari su ma sun ɓoye saboda su suke abin ya ƙaru. Ana maganar shinkafa 3,500, 3,700. Ba maganar wake, wake ya kusan rufewa 4,000. To ina talakan Najeriya zai kai kansa? In aiki kake albashinka gaba ɗaya ana turo maka shi, ana albashi hankalinka kana ƙoƙarin ayi albashi amma ana turo shi ka gan shi.
Ƙoƙarin daidaita
Ranka ya ɓaci, eh, ranka ya ɓaci saboda mai bashi zaka biya. To ya kamata a yi abin da zai taimaki mutane. Kuma wannan jan ƙafar da ake fa an gaji da shi fa. Jan ƙafar da ake an gaji ya wuce tunanin abin nan. Shekara guda a ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, shiru. An zauna da ƴan ƙwadagon nan da gwamnati an yi magana cewa ga bukatun da za a yi, ko ɗaya ba a yi ba. In ban da wannan kuɗin da aka biya 35,000 nan da aka biya federal government suka biya, ba wani abu da aka yi. Gyara matatun mai ba a yi ba, gyara waye ba a yi ba, shigo da motoci safa safa duk ba a yi wannan abubuwan ba. Kuma shikenan an zauna an yi shiru. Kuma kuna gani kirikiri ku ƴan ƙwadagon nan aka zo aka fifita ma'aikatan federal government, aka zo aka ban na jihohi, aka kassara su, ba ma abin da aka yi musu. Banda wata dubu goma goma da aka ba su na wata biyu, dubu ashirin ashirin, ba wani abu da aka yi musu. Kuma kun ja baki kun yi shiru. Kuma yanzu kuna kokawar ƙara albashi. Yanzu an yi ƙara albashin nan ba inda za a samu matsala kuma irin jihohi. Na tabbata ko nawa aka ƙara sai a ɗauki shekara da shekaru ko wata da watanni, wallahi wannan mutanen ba su ƙara ba. Kuma na gaya maka ba wani gwamna zai fito ya ce maka ba a ƙara ba, kuɗinsa bai ninku ba, ninkin ba ninki. To amma a yi abin da zai taɓa talaka, a yi abin da zai kawo talaka sauƙi. Kuma mafita su shugabannin in dai har akwai kishin ƙasa, akwai kishin ƙasa da suke magana cewa ɗan ƙasa ya yi zai kishin ƙasa, amma sai an sa masa abubuwan more rayuwa cikin sauƙi. Babu yadda za a ce talaka yana shan wahala. Yanzu misali mutumin da yake aikin gini, aikin ginin nan ina da bai fi 3,000 ko 4,000 a rana ba. Idan an baka 4,000 a rana kana aikin gini, ka dawo nawa ce shinkafa kwano ɗaya? 3,500. To in an baka 4,000 ma misali, ka san kwano kana da 'ya'ya misali bakwai ko takwas. A wannan kwanon fa zai wahala in ba ku cinye shi a rana ba. Goben ka fita shi za ka samu. Kuma wannan kaka ɗauka 500 zai ishe ka cefane. Sai dai kawai aka kare ma 'yan dabaru. Kai kuɗin gawayi kawai sai wani ɗabi'an ta ƙare. To ina ake so talaka ya ƙare? Wai wannan fa ina gaya maka ma mai fita ya fito a rana ma ya samu kuɗin kenan. A wani irin tunani ake yi? Ya kamata a ce gaskiya shugabanni su san halin da ake ciki. Halin da ake ciki ya wuce tunanin mai tunani. Amma saboda su sha kwana da 'yan majalisun mu kana gani ma wani wasan kwaikwayo da ake wai ana wannan masifa ana wannan kakana kai wai a ɗauko magana wani abu da an gama an ma daina sa shekara 46 wai a dawo da shi.
Za mu zo kan shi.
Ai abin da ciwo da ni abin ya kona mara kuma a zo ana wai kokawar wai 'yan majalisun mu na tarayya wai sanatoci ko ana kokawar gurin zama. Ga abin da talaka yake fama da shi, ga kakana kayan da ake ciki, ba a nemo talaka mafita ba, amma ana ƙoƙarin ana wani kokawa a majalisa. Shi muka aike ku? To ya kamata masu zaɓe kowa hankalinsa ya dawo jikinsa.
Kowa ya ɗauki ƙuri'a sai karkata, in ma baka da ita da an buɗe ka je ka nema. Wallahi duk mutumin da ya muku ba daidai ba, ku ka kayar da shi. Shine abin da za ku yi kenan na ƙarshe da mutum zai iya ramawa. Ba mutum ya maka ba, shi kuma burinsa dai ya maimaita wannan kujerar ko?
Ta zagayo.
To shi kenan suka ta zagayo maimaita ko? To ku kuma ku karkaɗe, ba zagi, ba fitina, ba komai, ba cin mutunci. Shi ma ya zo ya karɓi sakamakon sa a hannun hagu. Ku rattaba shi da ƙasa, ku nuna mai cewa ba ku yarda abin da yake ba. Shi ma wani in ya zo zaɓa ɗin, shi ma bai muku ba, ku ƙara kada shi. Abin da zai abin da kenan. Amma gaskiya daina maganar zaɓe a ido rufe, shi da abin da gwamnan Zamfara tsoho yake faɗa kenan jiya, na ji shi a BBC yana maganar cewa talauci da jahilci shi yake sawa ake zaɓen bara gurbin shugabanni. Kuma wallahi haka ne. An talautar da mu, an mai da mu jahilai kiri-kiri. Sosai ake amfani da jahilcin namu da talaucin namu kuma ake wawantar da mu, kuma a je a ba da kuɗi kuma a zo a zaɓi mutane bara gurbi kuma zo su gane mutane azaba. Yana da kyau a waye, amma maganar NLC da shugabanni kawai a ji tsoron Allah shine magana gaskiya. Amma a daina mai da abu, a daina mai da mu musamman muke ba. Ƴan ƙasa sun san abin da suke yi kuma a yi abin da ya dace akan lokaci, shine magana kawai.
To comrade, a shirin Kanun Jaridu kai tsaye daga mita 94.7 a zangon FM, masu sauraro, nan gaba kaɗan za mu leƙa shafin dandalinmu na WhatsApp da kuma shafin sada zumunta na Facebook domin ɗaukar sakonninku don bayyana mana labari ko kuma sharhinku akan labaran da suka ja hankalinku. Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, kallon mana wannan batu. Comrade ya jajja ɓangarori, ban san ta ina za ka ja naka ba.
Ka san ni in aka zo maganan ƙarin albashi, magana na guda ɗaya ce. Ban ce kar a ƙara albashi ba. Wannan muna ƙoƙari kuma muna fata mu ga an yi. Amma yanayin da ƙasar take ciki yanzu, albashi matsala ce, ana buƙatar ƙarinsa. Amma halin da 'yan Najeriya suke ciki yanzu abu ne wanda gaskiya, gaskiya akwai ƙalubale. Maganar gaskiya kenan, akwai ƙalubale. Ban sani ba, ƙila ka san nawa ne kuɗin tumatir yanzu?
Kwando?
Gaskiya ban sani ba.
An ce ya fi ɗari ko?
A bai kai ba, bai rufe ba, yana dai dab da rufewa.
Ya kai 80.
Ya haura. To, kaga yanzu wai kwandon tumatir ma ya fi buhun masara tsada.
Sai ya fi shinkafa.
So in ka kalli wannan rayuwar, shi yasa ma da Allah ai haƙuri. Zan yi amfani da wannan dama. Ana cikin ƙunci, amma da Allah maza ku taimaka ku ƙara wa matan ku kuɗin cefane. Dan Allah, ku yi haƙuri.
Gaskiya.
Ka san wani in ba irin wannan magana ya ji ba, shi bai ma san ya kayan miya suke ba, tunda ba shi yake zuwa ya siyo ba. Sai in mun yi irin wannan magana yana saurare zai san cewa ashe madam ba ƙaramin ƙoƙari take tana ɗan sarrafa masa abin da yake zuwa yana samu yana ci.
Suna ƙoƙari matuƙa gaskiya.
So to be frank, mu fatan mu shine yadda za a yi a inganta rayuwar 'yan ƙasa generally, shine fatan mu a gwamnatance.
Iyaye mata sai dai godiya.
Saboda shi yanzu ana maganar ƙarin albashi, 'yan ƙwadago suna yi. Tun kafin a ba da albashin, ka san har gwamnati ta ƙwace?
Kamar ya kenan?
Baka san an ƙwace albashin ba? Duk abin da aka ƙara maka an riga an ƙwace shi tuntuni.
Indirect.
Ai shi ne ai muke son masu sauraro suna so a musu bayanin ta yaya.
Fasa baƙin ba.
Eh, ya fasa baƙin.
To yanzu gwamnati kwanan nan Central Bank of Nigeria ya ƙara abin da ake kiran shi interest rate.
Kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa. Sannan mafi yawan kamfanoni sukan ci bashi ne su gudanar da kamfanoninsu. Akan talaka zai ƙaru. Tun ba a ƙara albashin ba kai yanzu abubuwa sun ƙaru a kasuwa. So ana baka albashin ma gwamnati ta riga ta baka, in ma an ƙara ɗin to ta riga ta ƙwace shi. So shi yasa policies na gwamnati yanzu ba sa taimakawa. Saboda ita wannan gwamnatin yanzu ta fi kama da gwamnati mai neman haraji, ba gwamnati mai neman tausaya 'yan ƙasa ta kawo musu sauƙi ba. So shi yasa nake gaya maka ni maganan albashin nan wallahi ban cika ma son jinta ba.
Ko kai ma ka gaji ne kamar yadda
A ai ka gane, ba wani abu ni a rayuwar ƙasa, ba wani abu da zai sa na gaji da wani abu, amma dai ina tausaya ma al'umma ne.
Gaskiya. Wallahi.
Allah Salisu, ban cika son yin rantsuwa a program ba. Ka gane? Ban cika son yin rantsuwa a program ba. Amma a yanzu al'umma wanda ba sa cin abinci so uku a rana, ina tabbatar maka, ban sani ba, wannan ƙididdiga ta ce, ban da tabbas a kanta.
Na'am.
Wanda ba sa cin abinci a rana sun kai kaso 70 na al'umma.
Gaskiya.
In ba su haura ba.
Abinci ko abinci?
Eh?
Abinci ko abinci?
Ai shi yanzu ka san in muka ɗauki general term ana cewa abinci, amma in ka zo yin classifying ɗin, to shine abinci da abinci. Saboda amma yanzu tunda ba classifying ɗin muka zo yi ba, a samu kalaci a sa a baki. To wanda ke cin kalaci a yanzu, Allah, ba su fi kaso 30 ba. To a cikin kaso 30 ɗin shine zaka ware masu cin abinci da masu abinci kuma.
To, Malam Salisu, bari ɗan ƙara wani ɗan kaɗan da Allah.
Na'am kuma.
A baya akwai masana da suka dinga jan kunnen gwamnati, maza maza a cire tallafin nan, maza maza a karya darajar naira. Da kuma bayan su akwai manya-manyan wasu mutane hamshakai a ƙasar nan, wasu malamai, wasu masana, wasu waye, suka dinga kawo gwamnatin nan suna mata campaign. To wai ina suke yanzu? Wannan halin da talakan ƙasa yake ciki, ina suke? Me su suke da muryar da za a ji su a gurin shugaban ƙasa? Me suke yi na jan hankalin shugaban ƙasa akan abin da yake faruwa? Yanzu a safen na karanta ƙungiyar Afenifere ta gaya wa gwamnatin cewa a sake tunanin wannan policy ɗin da ake na wannan na harkar tattalin arziki. A ƙara duban sa ba, akwai matsaloli ba. Afenifere sun fito, kaga 'yan yankin su ne. 'Yan yankin su ne, kuma ƙungiyar Yarbawa ce zalla suka to suke jan kunnen gwamnatin cewa su ƙara fa tunani fa akan policy da suke da shi akan tattalin arziki. Ya kamata a yi abin da ya kamata. To yana da kyau a ce su wannan masanan da suke jan hankalin gwamnati, suke wa gwamnati cakulkula cewa ta ƙara darajar naira, ta ƙara cire tallafin mai, ta yi waye, ta yi waye, ta fito su gaya wa gwamnatin shawara cewa ga halin fa da ake ciki ba. Idan ma su ba su sani ba, to sun mutanen su na ƙasa su san halin da ake ciki. Ƙananan yara daga gida suke fitowa, ba almajirai ba, suke kwakwasa gidaje suna cewa ba taimaka musu da abinci. Ƙananan yara, mun ba sani ba ka sani.
Suna gaban iyayen.
Suna gaban iyayen su, iyayen ma ba su ci ba, yaran ake suke ƙoƙarin ma su ci. Iyayen suna
Na sha cin karo da irin wannan.
Malam Salisu.
Irin wannan abin yana nan ya zama rampant a garin nan.
A nan teburin Na faɗa. Wallahi akwai wani bawan Allah, ko in ce wasu bayin Allah, maƙwabtan wani ne. Suka je gidan, suka ce da Allah, ba wai a'a, idan kun ci kun rage, Allah a daina ba almajirai, a aiko mana.
Yana da yawa.
A nan garin abin ya faru, ba wai kar ka ɗauka a wani guri, a nan garin. Suka gaya wa mutanen gidan da Allah in an ci an rage, a daina ba almajirai, da Allah a aiko musu.
Wannan batun kenan, Allah kyauta, Allah kuma ya sa waɗanda ake ta wannan kiraye-kiraye domin su dai su ji su kuma yi abin da ya dace. Mu je ga fagen tsaro. Batutuwa ne guda biyu. Batu dai mafi, to kowanne dai na ɗaukar hankali, amma batun dai na farko shine yadda jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar suka yi nasarar cafke wani kasurgumin ɗan bindiga, wato Ɓaleri, wanda ake neman sa ruwa a jallo a nan Najeriya. To wannan kenan. Ɗaya batun kuma mai jan hankalin shi ma, wato gwamnan jihar Katsina ne ya wasu kalami na cewa suna fuskantar matsala a yaƙin nan da suke yi da 'yan bindiga, sakamakon yadda ya ce 'yan bindigar sun fi su samun bayanai. Malam Usman, kalli wannan batu. A cikin ya fito da batutuwa da dama wanda har ya ce ma akwai ɓangarori da dama da suke da hannu a matsalar tsaron nan. Ya sha cewa sun sha kama sarakai, wanda ma rahotanni sun nuna yadda kwanakin baya aka samu wasu daga can yankunan, na manta wace jiha ce dai, suna da alaƙa da irin wannan matsalar ta tsaro.
Ai a Zamfara ina ganin an tsige manyan sarakuna sun kai guda nawa, banda irin su dagatai da sauransu.
Na'am, to. Duk akan abubuwan da suka shi matsalolin da suka shafi
Yanzu bari in gaya maka abin da zai ba tayar maka da hankali. Akwai wani video clip da ya yawo kwanan nan. Ba kama suna zan yi ba, amma wanda suka san zancen sun san me nake nufi. Yanzu kwanan nan yaron wani babban ɗan siyasa, wanda mutumin nan a rayuwa ya yi ciyaman na local government, ya yi sanata, ya yi minista, sai ga yaronsa an kama shi, shi ma informer ne da yake ba 'yan bindiga bayanai. Shi yasa nake gaya maka scenario ɗin in ka kalle shi abu ne mai wahalar ƙarewa. I keep asking myself, na tambayi kaina kuma a nan teburin na faɗa. Za a kama mutane a karɓi miliyoyin kuɗi. Sai nake tambaya, wannan kuɗaɗen a daji ake ɓatar da su? Na san mutane da wasu kila in baka yi wannan tunanin ba, yanzu na baka ka je ka yi lissafi. Wanda suke da irin tunani irin nawa, waɗannan miliyoyin kuɗin kana tunanin a daji ake ɓadda su?
Ai ba wajen kashe kuɗi a daji.
Akwai?
A daji fa.
Eh. Ai na zauna daji, na san ya daji.
Mu koma kan gundarin batun.
To ai ba shi kenan ba. In ka kalli scenario ɗin, Sai ka ɗauki irin waɗannan. Sannan abu na biyu shine abin da na sha faɗa. Yanzu misali, bari in ɗauki Ɓalerin nan. Ka san da a Kaduna yake.
Gashi dai ka gaya mu.
To, da a Kaduna yake. Kuma yana da akwai case ɗinsa wanda maybe zan ɗan haska maka kaɗan. Yana da grudges da jami'an sojan Najeriya.
Wato yana da wani
Yana da matsala tsakaninsa da sojojin Najeriya. Ya faɗa da bakinsa. To yanzu dubun ce ta cika. Ya ce shi baya tunanin za a kama shi, sai dai a kashe shi. To amma Allah ya taimaka, gashi yanzu an ce ta Allah ba taka ba, gashi an kama shi. Yana maganar yana da shanu, shanu masu sunan shanu, yana da shanu guda 700. Wannan gadon sai daga gurin babansa. Ya je ya sato shanu 200 ya haɗa da nasa, amma sojojin Najeriya suka zo suka ƙwace shanunsa gaba ɗaya. Yana da wannan magana. Ka fahimci? So daga Kaduna misali ya gangaro ya taho Zamfara, yake rayuwa a waɗannan wasu yankuna na Zamfara wanda ake kiransu yankunan Bukkuyum da Anka. Daga can yanzu ya gangara ya zo gabacin Sakkwato har ya tafi Nijar. So gashi Allah ya taimaka an damƙe shi a Nijar. So in ka kalli irin abubuwan da suke faruwa, ni I have been saying, idan ni har ni in person zan san waɗannan abubuwan. Na taɓa faɗa kuma zan maimaita. Hanyoyin da suke amfani da su suke tafiya, za ka ga ɗan bindiga ya taso daga gabacin Sokoto, ya ratso ta yankunan Zamfara, ya shiga wasu yankuna na jihar Kebbi, ya shiga wasu yankuna da suke da alaƙa da Naija, ya dawo Kaduna, Birnin Gwari da wasu yankunan Kaduna, ya sake bin wannan hanya. Tun da wannan axis ɗin an san akwai su jami'an, shi yasa ko ranar da muka yi magana na ce shi tactics ɗin da technicalities na harkar tsaron su za a canza. Don me ba za a dinga datse irin waɗannan hanyoyin ba? Malam Salisu, wannan ba wai ji ba, ni shaidun gani da ido ne. Na tuƙo mota daga Sakkwato ina tahowa, sai da na fito daga garin Tsafe, na ɗauko hanya zan shigo inda muka yi, inda Zamfara ta yi iyaka da Katsina. Wannan ba labari ba. Ina zuwa na yi kicibis da mutanen nan, su kuma sun fito daga wani guri sun zo za su tsallaka titi, na taka birki na tsaya. Ina kallon su suna kallo na, suka tsallaka titi suka wuce, na ja mota na tafi.
Ma kai addu'o'i ko kafin ka tsaya?
Babu, ai, to ai ita addu'a tun da muka baro gida ai mun yi ta kuma.
Yawwa, to ita ce ta aiki kuma.
Iyaye da 'yan uwa duk an yi mana.
Gaskiya ne.
Ina tare da wani. Ka gane? Ya gana da suka wuce, sai na so na yi aikin jarida, na ɗan ƙin jan motan ina leƙe in ga ina suka nufa.
Na ƙarfin hali ne. Akwai ƙarfin hali.
Ka gane? Wannan yaron kusan ƙani ne gare ni, amma kar ka ga yadda ya daka mun tsawa. Wani, ja mota mu tafi da Allah, me kake?
Wasa da rayuwa. To yanzu Malam Usman, me ya kamata gwamnatoci misali su
So in ka kalli irin wannan scenario ɗin, irin waɗannan scenarios ɗin. So don haka maganar ita ce, shi abin da ya faɗa, ka san me yasa na haska mana wannan? Saboda ina so in yi maka zancen da shi gwamnan Katsina ya faɗa, saboda ya fi komai hatsari. Tun daga 'yan siyasa zuwa sarakunan gargajiya. In an faɗa, in ba a faɗa ba, ni na faɗa a nan kuma mun sha faɗa. Kuma akwai ministan tsaro ma wanda lokacin shi Ɗan Ali, wanda shi ma ɗan asalin jihar Zamfara ne. Kuma ya fito one of the areas da suke da hatsari, saboda shi ɗan asalin Birnin Magaji ne. Kuma wannan Birnin Magaji da Zurmi da Shinkafi, wannan yankunan suna cikin yankunan da suke da hatsari da Ƙauran Namoda. In ka haɗa waɗannan yankunan, sai kuma kaga suna da iyaka da Jibiya, yankin Katsina kenan daga wancan ba. So in ka ɗauki waɗannan yankuna, yankuna ne masu hatsarin gaske. Shi kansa ya taɓa tabbatarwa mutane suna ba wannan 'yan bindigan bayanai. Yanzu ka san me zai baka mamaki? Da an tashi jami'an tsaro za su taho, kafin su je gurin da za su yi mission ɗinsu, wallahi 'yan bindigan nan sun samu labari. A'a, sun ma samu labari, sai kaga sun yi wa jami'an tsaronmu kwanton
Ko su samu labarin cewa me ma ya kamata su
Kwanton ɓauna.
ɓauna. So amma inda matsalar take ne har gobe, in na kalli irin biliyoyin kuɗin da ake kashewa tsaro, Ya kamata a ce advancement ɗinmu wanda ake technicalities ɗin da ake amfani da shi a wajen yakar mutanen nan, mun yi advancing, mun wuce wannan level ɗin.
Ci gaban da ake da shi.
Yanzu misali, lokacin da Condoleezza Rice take National Security Advisor a United States of America, ai akwai wasu strategies da wanda suka san tsaro sun san me nake nufi, don ba buɗe maganar zan yi ba. Akwai wasu strategies da ta bullo da su wanda kuma mun ga an yi amfani da su a Afghanistan. Ba za mu ce America ta yi amfani, ta yi nasara successful ba, amma at least ka san akwai wasu abubuwa da aka yi. So don me mu namu ba za su kirkiro irin waɗannan tsarin ba?
Haka yake. To, comrade, ban san me za ka ɗora dai akan wannan batu ba.
A gurguje zan fara da maganar da tsaro, irin waɗannan informants ɗin. Informants suna da matuƙar haɗari a cikin al'umma, don su suke sanar da waɗannan 'yan ta'adda cewa ga shi kaza, ga kaza, ga kaza. Don a kwanakin baya ma a Niger an ba da labarin cewa akwai wata ɗaliba makarantar koyar harkar lafiya, an kama tana ba da labari, kuma da aka duba wayarta an samu lambar manya-manyan kasurguman 'yan ta'adda kuma suke ba su labari. Saboda haka ba wani abu ne ke kawo koma baya a harkar tsaro illa irin waɗannan mutanen ba. Kuma shi da ya faɗi wannan abin dole ka yarda saboda shi ne chief security na wannan jihar. Duk wani abu da yake tafiya na tsaro ya sani, saboda haka dole ka yarda da shi a wannan ɓangaren. Abu na biyu, kamar da muka sha faɗa, ya kamata mu duba wannan gwamnatin wani rawa ta taka wajen kawo ƙarshen ko daƙile harkar tsaro a wannan ƙasa. Yanzu akwai wani bincike da aka yi a kafafen yaɗa labarai na Najeriya da wasu ƙungiyoyi suka gudanar cewa an a ƙarƙashin gwamnatinsa daga farkon hawansa bara zuwa jiya, shekara guda kenan, an kashe mutum 4,500. Sannan kuma an yi kidnapping, an sace mutum kusan 7,000. Kuma wani a nan na faɗa kan tabar na taɓa cewa ni ba ni da confidence akan wannan gwamnatin za ta yi abin da ya dace ɓangaren abin da ya sha ɓangaren tsaro da abin da ya sha ɓangaren tattalin arziki. Na faɗa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma gashi abubuwan da suke faruwa. Yanzu ina maganar Yahaya Bello ta yi shiru. So maganar tsaro a halin maganar gaskiya magana ce mai matuƙar muhimmancin gaskiya da ya kamata a ce shugabanni su duba ta. Shugabannin da aka ba harkar tsaro ya kamata su waiwaya su duba su yi abin da ya kamata. Amma za ka ji mutumin da yake ministan tsaro shine ya fito yake kare gwamnati. Aikin da aka tura shi yake nan. Akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an mai da hankali, an yi abin da yake an sauƙa mutane Allah daga cikin yanzu wannan abin da ake fama da shi na tsada akan abinci. Idan ka duba harkar tsaron tana daga cikin abubuwan da yake kawo koma baya. A Zamfara nan ina da satin da ya gabata, bai fi kwana 10 ba, an je gari guda an tashi garin, manoma ne garin, kusan mutum 30 aka kashe, kuma an hana su noma.
To ai Haji Ibrahim, bari in gaya maka, wannan ba bakon abu ba ne. A jihar Zamfara bai fi 5% na gonakinsu suke iya nomawa ba.
To ka duba gani.
In the whole Zamfara State bai fi kaso 5 na gonakinsu daga cikin 100 suke iya
Noman da ake a Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna, noman da ake kawai ba ƙaramin abinci ake noma ba, amma kuma daga fara wannan rigingimin da ake irin noman da ya mugun raguwa, ya ragu drastically saboda me? Babu tsaron. In kana cikin gonan ma za a je a kama ko kuma a sa maka kuɗi sai ka biya za ka abin nan. To duk wannan abun yana cikin abubuwan da ya kawo mana wannan ƙarancin abinci. Sannan kuma su gwamnati maimakon su duba, bari ƙara Malam Usman, maimakon su duba wannan boda da aka rufe mana, tunda abin nan gashi yayi an samu ƙarancin sa kuma ga halin gaskiya, ya kamata a yi tunani boda na buɗe, boda na shigo da abubuwan da dan samu sauƙi. In ba haka ba kuma matsaloli fa.
To,
Allah Usman.
Eh, ya haƙuri, abu ɗaya da na manta. Ka ga maganar gwamnan Katsina, in ka ce sarakuna da sauransu, akwai abu ɗaya da ban faɗa, class ɗaya da ban faɗa ba. Har da jami'an tsaro da ake yaƙa A karan kansu su ma akwai wanda suke ba wannan mutanen bayanai.
su a karan kansu. Wannan batu ne da ya kamata a ce ko da a shirye-shirye na gaba an ci gaba an ɗora da wannan fashin bakin. To duba da yanayi na lokaci, mun masu kwane lokacin da aka tanadar wa wannan shiri, gashi ba mu samu ɗaukar sakonnin masu sauraro ba, da fatan za a yi mana afuwa. Comrade, a yi sallama da masu sauraro.
A taƙaice dan fatan alkhairi ne dan sakanni da Allah. Akwai Hajiya Hadiza Danjani, akwai ta'aziyya ga wani abokinmu da ya rasu shi ma yau kwana 3 kenan. Mujahid Majesty abokin kirki ne, mutumin kirki, dan uwa ne. Allah ya mai rasuwa yau kwana 3 kenan, muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa a can tafuna. Sai Sani Laila Koki, Muhammad Alfaki, Tukurki to Gyaɗi Gyaɗi, Aimar Gyaɗi Gyaɗi, Aimar Yusuf Aimar Sharda, Sa'ad Mai Shayi Kaura Goje da Alhaji Jamilu Suleiman Na'iba, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya da fatan Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Na'am, to Malam Usman. Ba dan ba da na ce. Da na ce kana gaida kowa da kowa.
A ina gaida kowa da kowa. Ka san da na ce ba na gaida kowa, sai wata ta turo min da sako. Ka san me ya faru? Ko incident da sunanta da sunan babanta sai daidai da sunan mai ɗaki.
Kenan kuwa.
Yanzu in na faɗa na ce ina gaishe ta ma, za a ce mai ɗaki na nake gaya.
Haka.
So don haka na fasa ba.
Ana gaida kowa da kowa.
Muna matuƙar godiya. Masu sauraro, duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin na Kanun Jaridu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Kuma madadin kowa da kowa, musamman ma shugaban sashen Abdulbaki Alama Sharifai, sai malaman fashin bakin namu na yau da Maryam Muhammad da suka sada mu da ku. Sunana Salisu Ado Suleiman, a madadin Ashiru Gidan Tudu nake cewa na barku lafiya.
Masha Allah.
Ta kyau da wuri? Ban sa komai a ƙasa ba.
Recording tana yi, ka tsaye da shi yanzu.